الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti. Wannan shiri ne da muke kawo tarihin Ahlul Baiti da asalinsu da falalarsu da ɗaukakansu da girmansu da dalilin da ya samu musulmi muke son su, muke girmama su da irin bajintarsu. Mun ɗauko tarihin ɗaiɗaikunsu, mu faɗi ga gudunmuwar da wani ya bayar cikin musulunci, ga gudunmuwar da wani ya bayar cikin musulunci, da haƙƙinsu a kanmu gaba ɗaya a matsayinmu na al'umma. Domin a cikin aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a suna son sahabbai kuma suna son Ahlul Baiti. A cikin shiri na ɗaya mun yi magana game da ma'anar kalima Ahlul Baiti da Alu Muhammadin da bambance-bambancen su da yadda ake amfani da su, yadda Qur'ani ya yi amfani da kowanne. Kuma a wannan shirin na farko mun yi magana cewa su ake ce ma Ahlul Baiti, kuma muka ce ana ce ma Banu Hashim da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wasu malamai suna ƙara Banul Muttalib tare da Banu Hashim. A shiri na biyu muka yi bayanin su wane ne Banu Hashim, kuma muka yi bayanin su wane ne Banul Muttalib. Muka kawo dalilin da wasu malamai suke sa Banu Hashim, Banul Muttalib cikin Banu Hashim in aka zo wurin cewa waye Ahlul Baiti, ba a sa Banu Abdushams, ba a sa Banu Naufal. Duk mun yi wannan bayanin a shiri na biyu. A shiri na uku muka yi bayanin sashe ɗaya na Ahlul Baiti, su ne matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A shiri na huɗu muka yi magana game da falala Ahlul Baiti umuman, abin da Qur'ani ya ce game da su na falala, abin da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi magana game da su na falala. A shiri na biyar muka fara ɗaukar ɗaiɗaikun su, muka ɗauki Sayyidina Al-Abbas, Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, muka yi bayani game da shi, rayuwar shi kafin musulunci, lokacin jahiliya, haihuwar shi, rayuwar shi, nasabar shi. Muka zo muka yi bayanin dalilin shigar shi musulunci. Muka zo muka yi bayanin gudunmuwar da ya bayar a yaƙin Badar da gudunmuwar da ya bayar a yaƙin Uhudu, da yadda aka kashe shi a yaƙin Uhudu, da wanda ya kashe shi, yadda ya kasance alaƙar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma alaƙar shi har lokacin Sayyidina Umar, irin bajintar da ya zo ya yi daga baya wadda yake tsammanin ta goge mai kashe Sayyidina Hamza da ya yi. Abinda ban faɗi ba wanda bai inganta ba, cewa Hindu ta ce a ɗebo mata a hantar shi, wannan bai inganta ba, bai da isnadi ingantacce cewa Hindu ita ce a ɗebo mata hantar shi ta tauna ta furza, wannan bai inganta ba. Riwayoyi ne da suke zuwa ga waɗanda daga Shi'a da sauransu. Wannan shine shiri na shida, kuma a ciki za mu yi magana akan Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Dama mun ce Ahlul Baiti su ne Banu Hashim, da haka kowanne su za mu ɗauke shi mu kai shi alaƙa shiga Hashim. Shi Al-Abbas suna ne Al-Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. In ka ƙara gaba sai kasance ibn Abdu Manaf. Don haka ɗan gidan Hashim ne, jika ne na Hashim, kamar yadda yake Sayyidina Hamza shi ma jika ne na Hashim. Don haka cikin Ahlul Baiti manya-manya a shekaru da Sayyidina Hamza ne da kuma Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, babu wanda ya girme su a cikin Ahlul Baiti. Duk saura ƴaƴansu ne, duk saura na ƙasa da su ne. Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib shi ma ya girmi Annabi da shekara 2. An haifai kafin haihuwa Annabi da shekara 2 kamar Sayyidina Hamza. Sannan Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib mutum ne wanda yake da haiba, yake da kwarjini da cika ido. Mutum ne da ke da sarauta. Mutum ne wanda yake in ka gan shi yana da tsawo, yana da fari, yana da cika fuska, yana da cika ido. Sayyidina Al-Abbas. Sayyidina Al-Abbas, da muka yi magana game da Sayyidina Hamza, mun ce Sayyidina Hamza ya shiga musulunci shekara ta shidda, farko farkon musulunci. Akwai ma masu cewa shekara ta biyu, sai dai Ibn Ishaq da sauran malaman magazi sun ga yadda shekara ta shidda ya shiga musulunci. To shi Sayyidina Al-Abbas saɓani haka ne. Shi Sayyidina Al-Abbas bai shiga musulunci ba har aka gama zaman Makka. Aka yi shekara 13 akan ƙauli mafi inganci. Shekara 13 da Annabi ya yi Makka yana kira ga Allah, Sayyidina Al-Abbas bai musulunta ba. Har Annabi ya yi hijira ya je Madina, ya yi shekara ta ɗaya, Sayyidina Al-Abbas bai musulunta ba. Shekara ta biyu Sayyidina Al-Abbas bai musulunta ba. Aka tashi yaƙin Badar, Annabi zai gwabza da kafiran mushrikan Makka. Sayyidina Al-Abbas ya shigo cikin kafirai a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka yaƙin Badar an yi da baffannin Annabi guda biyu. Baffan shi ɗaya Hamza yana tare da shi, baffan shi ɗaya Al-Abbas yana tare da mushrikai. Sai dai ya musulunta lokacin ɓoye musuluncin shi yake. Don shi kafin a fara yaƙin Badar sai Annabi ya ce Al-Abbas zai zo muku baffa na, kada ku kashe shi. Ya musulunta.
Da ya zo bai yi yaƙi ba, ya yi Allah Allah a kama shi cikin fursunonin yaƙi, aka kama shi cikin fursunonin yaƙi, sai ya ji daɗi. Domin an kama ka cikin fursunonin yaƙi, na farko ba za a kashe ka ba, na biyu kai ma ba za ka daki kowa ba, za a je a aje ka. Don haka aka je aka aje shi. Wayanda suka fito yaƙin Badar da aka kama fursunonin yaƙi cikin mushrikai, bayan musulunci ya samu nasara a yaƙin Badar, sai Annabi ya sa musu fansa ta kuɗi cewa za su biya. Sai Sayyidina Al-Abbas ya biɗi shi kada a sa mai. Me yasa kada a sa ma? Domin ni na musulunta, dama ina ɓoyin musulunci na. Sai Annabi ya ce za mu yi amfani da zahiri. Sai aka yi amfani da zahiri, aka karɓi uƙiya 20. Sai ya yi complain cewa shi fa ya musulunta kuma za a karɓa gare shi. Sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Akan Sayyidina Al-Abbas aka saukar da wannan ayar. Aka ce ya kai Annabi, ka ce mu da a cikin hannunku na fursunonin yaƙi, shine Sayyidina Hamza, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan, in Allah ya san musulunci shine alkhairi na farko, Allah ya san musulunci cikin zuciyarku, ya san alkhairi, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, zai ba ku abin da ya fi abin da aka karɓa gare ku alheri. Ba an karɓi ukiya 20 gare ka ba, to in Allah ya tabbatar da musuluncin naka na ƙwarai ne, zai baka abin da ya fi ukiya 20. Haka aka yi, aka ba shi uki. Daga baya ya ce an karɓi ukiya 20 gare ni, Allah ya bani bawa 20 a cikin musulunci, an bani kaza 20, ya ta kidan ya baiwoyin da Allah ya yi mai. Fiye da haka bai sani ba, bayan rasuwa tai Allah ya yi albarka a zuri'a tai, suka yi mulki wajen shekara 600 suna mulki. Tun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu 'yan gidan wani ba wanda suka yi mulki mai tsawo kamar 'yan gidan Al-Abbas. Yanzu kuwa duk masu sarauta duniya 'yan gidan wani ne, na gade ta ga wani, ga wani, ga wani. Amma tun aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani gida da ya yi sarauta, duk da Tatar Mongols ba su yi tsawon shekarun da daular Banul Abbas ta yi ba a musulunci. Kaga Allah ya saka mai. Imamu Zahabi sai da ya kidanya ɗaya, biyu, uku, sai da ya kidanya khulafa tsakanin manya da ƙanana 93 a cikin Banul Abbas. 93, khalifofi 93 a cikin Banul Abbas. Don haka Allah ya yi musu albarka, Allah ya ba shi fiye da abin da aka ansa gare shi na ukiya 20. Sayyidina Al-Abbas ya tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan tare. Annabi yana girmama shi saboda baffan Annabi ne, don haka musulmi ma suna girmama shi tunda sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Umar ya je ya karɓi zakka. Da Sayyidina Umar ya je karɓi zakka ya dawo, sai ce mutum uku sun hana zakka ya Rasulullah. Dawa dawa? Da Khalid bin Walid ya hana zakka, Ibn Jamil ya hana zakka, Abbas bin Abdul Muttalib ya hana zakka. Sai Annabi sai ce mai amma Khalidun faqad habasa atadahu fi sabilillah. Ha Khalid, baka sani ba, duk dukiya ta ya ba da ita fi sabilillah, bai da dukiya. Ka san shi a matsayin mai kuɗi, ka je karɓar zakka kaga kamar bai baka ba, ashe bayi da kuɗin, ya ba da su ne fi sabilillahi, kuma baya son wani ya sani, baya son ayi riya. Sai ce amma al-Abbasu fahiya alayya wa mithluha ma'aha. Amma Al-Abbas ya bani ita da wata irin ta shekara 2, wasu malamai suka ce. Daga nan wasu malamai suka ce yana halatta mutum ya ba da zakkar shekara 2. Wani shekara ana tsananin yunwa, zakka ta da kamata ya sa miliyan 2 ne, sai ya fidda miliyan 4. Wata shekara kawai in kuɗi ne sun karu, sai ya wa balance kawai zakka. Saboda me? Saboda Annabi ya ce amma al-Abbasu fahiya alayya wa mithluha ma'aha wa ma yanqim Ibn Jamilun illa an agnahu Allah min fadlihi. Shi Ibn Jamil me yasa yake wa mutane haka? Me yasa yake kin ba da zakka? Sai don Allah ya wadata shi daga falalar shi. To a muhallin shahid cikin nan shine Al-Abbas ya ba da zakkar shekara 2. Wannan ina nuna mutumin kirki ne, mai kuɗi yana jin haushin fitar da zakka, to shi ya ba da ta shekara 2. Zai yi wannan shekara ya ga musulunci ba kuɗi ne, zai yi ya ga akwai tsananin buƙata ne ya ba da. Annabi ya ce hiya alayya wa mithluha wa mithluha ma'aha. Sai Annabi sansan sai ce masa yana Umar wani abu, amma ta'lamu anna Ammar rajuli sunwa abihi? Kai sai na Umar, baka san ashe baffan mutum matsayin baba ne yake ba? Ka bi hattara da Al-Abbas, ai matsayin babana yake. Wannan magana ta yi tasiri cikin zuciya Sayyidina Ali bin Abi, Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Don shi da Annabi ya rasu, lokacin Sayyidina Umar aka yi fari na ruwa, aka rasa ruwa, sai Sayyidina Umar sai ya ce a kirayo Sayyidina Al-Abbas ya zo ya yi muna addu'ar roƙon ruwa. Kaga ya kiyaye wasiyar da Annabi ya bashi game da Al-Abbas lokacin da ya je karɓar zakka, ya ce halan baka san baffan mutum matsayin baban shi ba ne. Don haka sahabbai sun kasance suna girmama Al-Abbas, suna ganin a matsayin mahaifin Annabi, a matsayin baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. An taɓa tambayar Sayyidina Al-Abbas, aka ce da kai da Annabi wa abbabba? Sai ce shi abbabba, amma na girme shi da shekara 2. Ta shekaru na girme shi, amma yanzu kan shi abbabba, tun da shi an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girma.
Saka Al-Abbas ya zama cikin mutane suna girmama shi, suna ɗaukaka shi. Allah ya azurta shi da 'ya'ya da suka taimaki wannan addinin da ilimi. Cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas, turjumanul Qur'an. A Qur'ani ba wanda ya kai shi, a hadisi haka, a fiqihu, a sanin wanda za mu keɓance halka ɗaya shi ma Sayyidina Al-Abbas za mu yi tarjama tai, za mu faɗi abubuwan da muka ɗauka na fa'ida a cikin rayuwar shi. Sayyidina Al-Abbas, Sayyidina Umar ya kira shi, ya ce, ya kira shi lokacin da aka yi fari, ya ce, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka, yanzu muna tawassuli da baffan annabinka, ka yi muna addu'a, ka yi muna ruwa. Sai ya ce Sayyidina Al-Abbas ya yi addu'a. Wannan ya nuna muna irin tawassulin da ya halatta a yi, shine tawassuli da addu'an mutumin kirki. Annabi, Sayyidina Umar ya ce lokacin shi shi muke zuwa mu yi tawassuli ya yi muna addu'a. To yanzu tun da ya rasu, kai ka yi muna. Inda ana tawassuli da wanda ya rasu, da sai ya ce ka yi muna don annabi. Allah ka sauka saboda don annabi. Wannan matsala ce da take da saɓani tsakanin malamai. Riwaya ta ni an Ahmad, an rawaito riwaya biyu daga Ahmad cewa ana tawassuli da annabi ko ba a yi. Amma wannan hadisin ya nuna mana riwaya mafi ƙarfi shine ba a tawassuli da sunayen mutane, ba a tawassuli da ashkhas, ana tawassuli ne da addu'an mutanen kirki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan ya rasu ya fi Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amma aka sa Al-Abbas ya yi addu'a tun da shi adda rai, kuma ya nuna da sahabbai suke son Ahlul Baiti. Za mu keɓance shi ma shiri ɗaya na musamman mu yi game da yadda sahabbai da manya-manyan malaman wannan al'umma suke girmama Ahlul Baiti, suke ɗaukaka su. Allah ya ƙara yi ma Sayyidina Al-Abbas rahama, ya ƙara ba shi ɗaukaka. Kamar yadda muka faɗi, an samu malamai ta gidan shi, an samu Abdullahi bin Abbas, sannan an samu Khulafa Ibn Abbas wanda suka daɗe suka riƙe musulunci shekara da shekaru yana ƙasan su, sai da Tatar suka zo suka haɗa kai da 'yan Shi'a a Baghdad. Sannan Tatar suka kashe ɗaya daga cikin, suka kashe khalifa na ƙarshe na daular Bani Abbas. Sai Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a Anti-Mongol Fatwas, wanda yake fatawa ta biyu da ta uku waɗanda ya yi, Dennis Eigel ta yi rubutu a kansu, wata professor a Oxford University, Michaud ya yi rubutu a kansu da sauransu. Cikin wannan fatawoyin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Al-Abbas da aka ɗauko daga Makka ya biyo mushrikai suka zo aka kama shi a fursunonin yaƙi a yaƙin Badar, kuma aka yi mai hukuncin fursunan yaƙi. Akwai wata fa'ida da ake ɗauka, shine cewa idan musulmi da a ce yanzu kafirai sun taho za su yaƙi musulmi, sai su biyo da wani garin musulmi su yi garkuwa da shi, to yana halatta a yaƙi wa'annan musulmin, saboda an tashi lahira sai Allah ya dibi niyoyinsu, ana fata wanda aka kashe cikin su ma yayi shahada. Ga Sayyidina Al-Abbas, Allah ya ce mai in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Don haka za a karɓi ransu, za a kashe musulmi, ba za su ce ba za mu yi yaƙin kafirai ba, za mu bari su ci nasara akan mu tunda sun zo da musulmi sun yi garkuwa. A za su yaƙe su. Duk ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Za su yaƙi wa'annan kafiran da wa'annan musulmin gaba ɗaya, amma wanda aka kashe ana tadda su ne ala hasbi niyyatihim. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi zukatanmu, ya shafe shi littattafanmu. Allah ya ƙara mana son Ahlul Baiti, Allah ya tadda mu da Sayyidina Al-Abbas da iyalan shi da iyalan Annabi Ahlul Baiti gaba ɗaya aljanna. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.